Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Mijin da kowace mace ke so. Kamar yadda ba kowace mace namiji ke so ba, haka zalika ba kowane namiji mace ke so ba. Akwai wasu siffofi na gari da ke tattare da mijin da kowace mace ke so. Na farko, mijin da ke son matarsa bayan aurensu fiye da yadda yake son ta a layi. Na biyu, miji mai kishin matarsa, domin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce, duk wanda baya kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Na uku, mijin da ya ɗauki aure a matsayin ibada, ba wai abin wasa ba ko kuma abin jin daɗin rayuwa kawai ba. Na huɗu, wanda ya ɗauki matarsa a matsayin abokiyarsa, ƙanwarsa, almajirarsa kuma abokiyar shawararsa. Na biyar kuma shi ne wanda baya zagin matarsa, baya cin mutuncinta, baya cin zalinta, baya ha'intarta ko da a bayan idonta ne. Na shida shi ne wanda yake zaune da iyalinsa cikin amana da gaskiya da kyautatawa, ba cuta ba cutarwa, wanda idan ya fahimci halayen matarsa yake yunƙurin zama da ita tare da kyautatawa domin neman rahamar Allah Ta'ala. Na bakwai shi ne mijin da idan zai yi magana da matarsa zai faɗi gaskiya babu yaudara ko ƙarya a cikin zancensa. Na takwas shi ne wanda yake ɗauka a zuciyarsa cewa iyayen matarsa iyayensa ne, 'yan uwanta ma 'yan uwansa ne, kuma dangin matarsa danginsa ne. Na tara shi ne wanda yake ɗaukar cewa farin cikin matarsa shi ne farin cikinsa, kuma matsalarta ita ma tasa ce. Na goma shi ne wanda ke ƙoƙarin kiyaye sirrin matarsa kuma yake ƙoƙarin kare mata mutuncinta ko da a wajen 'yan uwansa ne, tare da hikima da fahimtarwa. Na 11 shi ne wanda baya fifita matarsa a kan 'yan uwansa kuma baya tauye mata darajarta, yana ba wa kowane gefe nasa haƙƙin kamar yadda shari'a ta tanadar. Na 12 shi ne wanda ya tanadi ruwan afuwa da haƙuri a cikin zuciyarsa domin kashe wutar tashin hankali da ɓacin rai a duk lokacin da hakan ta faru tsakaninsa da matarsa. Na 13 shi ne wanda a kullum yake ƙoƙarin tarbiyyantar da iyalinsa a kan rayuwar addinin Islama ba rayuwa irin ta Yahudu da Nasara ba. Na 14 shi ne wanda yake zaune da matarsa komai daɗi komai wuya, ba zai daina nuna mata soyayya ba, wai don ta fara yankwanewa ko kuma ƙarfinta ya fara raguwa. Na 15 shi ne wanda yake ba wa matarsa yabo a duk lokacin da ta yi kwalliya ko kuma ta yi girki, komai rashin daɗin shi. Miji na gari baya raki, baya ihu don ya ci abinci ya yi yaji ko gishiri ya yi yawa, sai dai ya ce, uwar gida abincin nan ya yi daɗi iyaka, sai dai gishiri ya yi mana shishshigi a ciki. Allah ya sa mazaje su gane su sauke haƙƙinsu na kulawa da matansu, amin.